Bismillahirrahmanirrahim. Hafsa Bodara, babi na uku. Ga shi dai hall lafiya ƙalau, kuma tun ɗazu ake shagalin nan lafiya ƙalau. Sai yanzu kuma wani abin ya ɓullo kenan da sanayyar masu wajen. Sahabi da ya mutuwar tsaye ya kasa aikata komi ya yi, sai dai kawai ya fasa ƙara ya dafa kai. Saboda idan akwai abin da ya tsana wari ne, ba ya son wari ko kaɗan. 'Yan aikin gidansu kansu kullum cikin tsafta suke da ƙamshi, saboda shi. Amma shi ne don tozarci wari a wajen dinan da ya saka ma dogon buri. Cikin tashin hankali ya miƙe tsaye ya fara ƙwala wa direba ɗin shi kira, a kan ya kawo mota su tafi gida. A guje ya fita daga hall ɗin, saboda wani irin mugun ciwo da cikin shi ya fara, ga shi ya ɗaure mashi wuri guda. Abokanan shi kuwa ai tuni sun sanfe, kowa ya kama gaban shi, saboda gudun kamuwa da cuta. Don wannan warin sun ce zai iya saka a yi wa mutum operation. Hafsa kuwa da ta gama jiƙewa da gumi sai a lokacin ta ƙara jin ta tsani kanta. Wani irin kuka ta saka da ta ga kowa ya watse sai su biyu aka bari. Domin ko a tunaninta kowa ya san ita ta yi tusar. Wannan dalilin ya sa hankalinta ya ƙara tashi. A kan shi kenan asirinta ya tonu a bainar jama'a. Ita kam ba za ta taɓa mantawa da dinner na aurenta ba. Yanzu kowa zai samu abin faɗi dangin miji da danginta. Ai wannan tunanin ya sa ta sake rushewa da wani kukan. Cikin masu gadi ne wani ya shigo ya ce amarya da babbar ƙawa ya kamata ku bar hall ɗin nan, saboda gudun kamuwa da kwalara. Ba ku ga kowa ya watse ba? Yanzu haka ma'aikata suna bincikar dalilin faruwar wannan warin, saboda hakan bai taɓa faruwa ba tun da aka buɗe wajen nan, shekara kusan 10. Aisha jiki ba ƙwari ta ja hannun Hafsa suka bar hall ɗin. Yayin da wannan mai gadi ya ɗauka kunyar mutane suke ji, na warin da ya ɓata musu dinner, nan kuwa bai san dawan garin ba. Hafsa tana sunkuyar da kai suka fito waje, domin ita fa ta riga ta sare, ta tabbatar asirinta ya gama tonuwa. Nan suka tarar da kowa ya shige mota, wasu ma duk sun tafi. Sauran waɗanda suka rage ba su da yawa. Su kansu da suka fito waje sai suka ji wani irin daɗi, saboda warin nan ba ƙaramar barazana yake a rayuwar wanda ya shaƙa ba. Sahabi ne ya fito daga cikin mota, don dama bai tafi ba yana jiran fitowarta, don ya ce ba zai iya komawa ciki ba ya fito da ita. Da hanzari ya ƙaraso wajenta ya ce, don Allah my queen ki yi haƙuri, ban san wajen nan bai da kyau ba da ban kama shi ba. Tabbacin da na samu a kan kyawun wajen shi ya sa na kama shi, amma ga irin kunyar da suka saka muka ji. Wari a hall? Haba abin da matuƙar ɗaure kai. Amma ki yi haƙuri. Yanzu na sa a kama mana wani wajen don gaskiya na yi niyyar mu kai ƙarfe 1 muna dinar nan. Ba zan so a ce an tashi yanzu ba. Ƙwalalo ido Hafsa ta yi, ai cikin hanzari ta maraice fuska ta ce a'a Hubbi bacci nake ji, ga shi na gaji duk yau ban zauna ba. Kuma ka ga saboda dinner ɗin nan aka fasa kawo ni yau sai gobe. A haƙura haka nan please na gaji. Tunda dai an riga an yi hakan ya faru. Shafo bayanta ya yi ya ce ayya my baby na haƙura mu je gida ki huta kafin gobe in tara maki gajiya. Ya ƙarasa maganar yana kashe mata ido ɗaya. Shiru bata ba shi amsa ba saboda tsananin farin cikin da take yi a zuciyarta. Wato idan ta fahimta babu wanda ya gane ita ta yi tusar. Ba ita ba hatta Aisha wani irin sanyin daɗi ne ya mamaye ta. Mintsinin cikinta ya yi ya ce ba ki ji me na ce ba ne? Saurin zabura ta yi ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta murguɗa mashi baki ta ce, ai kuwa ba ka iyawa. Wani gajiya za ka iya tara mani, ka bar ma faɗi kar su OS su ji. Aisha ce ta yi caraf ta ce, yo aikin banza shafa wa danni mai. Ni duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha, a lallaɓa ni ko na kwance ma mutum zani a kasuwa. Don zan yi rashin mutunci a to. Idan za ku zo mu tafi ku taho, idan ba za ku je ba mu yi gaba, don na ga kamar ba ku shirya ba. Yi haƙuri ƙawata, cewar Hafsa tare da riƙo hannunta. Ta zare daga rungumar da Sahabi ya yi mata. Sahabi duk yadda ya so su shiga mota ɗaya da Hafsa ƙi ta yi. Ta ce ita kam a wacce ta zo za ta koma. Ba don ya so ba babu yadda zai yi dole ya haƙura ya bar ta ta nufi cikin motar da suka zo. Saboda gudun kada lokacin wata tusar ya zo mata. Sun fara tafiya Aisha ta ce ni kuwa ƙawata tun da kin kasa faɗa wa Sahabi gaskiyar wannan lamarin, ina da shawara. Amma kafin nan ki amsa mini tambayar da zan maki. Ta haka ne zan gane ta inda zan fara. Hafsa ta gyaɗa kai ta ce ina jin ki. Ƙasa-ƙasa Aisha ta yi da muryarta yanda ba za a ji ta ba ta ce, Dama cewa zan yi, wai shin tsakanin tusa da tusa kina yin awa nawa ne? Ma'ana idan kika yi yanzu awa nawa kike ɗauka kafin ki ƙara yin wata? Numfasawa Hafsa ta yi ta ce, wallahi Aisha kowane lokaci yin ta nake yi, in dai akwai jama'a. Amma a gida a rana sau uku nake yin ta, kuma kusan awa 4 ne tsakanin kowacce. Daga nan idan ina bacci sai na yi ɗaya. Amma fa idan babu mutane kenan, kamar yadda muke zama a gida. Amma kin ga jiya da yau ban san adadin da na yi ba ni kaina. Sai dai in ce Allah ya kyauta. Yauwa to tunda har ma kina samun wannan 'yar tazarar to shawarar za ta yi amfani kenan, cewar Aisha. Ai gidanki ke kaɗai ce, sai mijinki da mai gadi. Kin ga kenan ba su kai yawan mutanen nan gida ba. Abin da nake so da ke shi ne, kin san dai komin nacin Sahabi ba zai yi awa 4 yana sambaɗar ki ba idan aka kai ki gidan shi gobe. To kada ki yarda a tafi da ke ba tare da kin yi tusar nan ba. Idan kika yi lokacin da kowa zai watse idan har kina jin wata ki saki abarki. Don ni dai wallahi ayari zan biyo. Muddin na ƙara shaƙar warin nan sai dai a ji ni asibiti. To idan kika samu kika yi kafin Sahabi su shigo warin ya fice. Idan ba haka ba wallahi ke da Sahabi za ku yi ta samun matsala. Don babu wanda zai jure wannan gumamar. Tun da hagu ta ƙi sai a koma dama. Tunda da kin sanar da shi da su Mama da yanzu an samu mafita. Shawara ce fa amma ba dole ki ɗauka ba, idan ba ta yi miki ba a to. Murmushi Hafsa ta yi ta ce kin kawo shawara wallahi. Tab ai kuwa haka za a yi. Ba ki ji yadda na ji daɗi ba wallahi. Kai Allah ya bar ni da ke ƙawata sai dai kuma hanzari ba gudu ba. Aisha ta ce mi? Hafsa ta ce to idan gari ya waye fa ya zan yi? Kuma kin san zan iya yin ta tsakar dare ma. Ke ana fatan sauƙi kina ƙara jawo fitina. Idan gari ya waye ki shige toilet ɗin waje na can gate ki kulle kanki a ciki. Ki saki tusar ki babu mai ji ki fito ki ƙaƙƙaba zanin ki ki koma cikin ɗaki. Da kin ga time ya yi ki riƙa shigewa toilet har mu ga abin da hali zai yi. Amma dai tabbas ina shawartar ki kada ki kuskura ki yi tusar nan gaban Sahabi. A'a to. Dariya Hafsa ta yi ta ce, shegiya ƙawata gaskiya kanki na ja. Ashe kina da nazari har yanzu? Ai na ɗauka karatun Nobel ya toshe kwanyar. Gaskiya haka zan yi wallahi. Ke fa banza ce wani lokacin. Wallahi sai in ƙyale ki ma. Yi haƙuri ƙawata wasa nake maki. Aisha ta ja tsaki, ba ta ƙara tanka mata ba. Yi haƙuri ƙawata na ba ki haƙuri fa. Na ji da Allah kar ki dame ni. To ɗan yi dariya mana. Please. Dariya Aisha ta yi suka taɓa suna ta dariya. Shi dai direba bai san me suke ƙunsawa ba tunda su kaɗai ne a motar. A haka suka ƙarasa gida. Ƙarfe 1 kowa ya yi bacci a gidan su Hafsa, duk da dai sai da aka dinga tsegumi a kan warin da ke zagaye duk inda aka yi taron bikin, yayin da ɓangaren su Hafsa suke ta shirya yadda za a kai amarya gobe. Hamma Hafsat ta fara alamun bacci take ji. Ta ce sis wallahi na gaji bacci nake ji. Amma dai kin san ba mu gama ba, gajiyar da na yi ai baki yi ta ba. Don haka ki bari mu ƙarasa. Hafsa dai bata kula Aisha ba don Allah ya gani ta gaji sosai. Kwantawa ta yi ta bar Aisha tana ta zuba surutu kamar an buɗe famfo. Shirun da Aisha ta ji ne ya sa ta waigowa don ganin me Hafsa ɗin ke yi. Ta bar ta ita kaɗai tana surutu. Bacci ta ga tana yi har da wani sakin baki ita a dole bacci ya yi daɗi. Riƙe baki ta yi ta ce tab amma wallahi Hafsa kin raina mana hankali. Wato ni ina nan ina ta nema miki mafitar yadda za ki kawar da larurarki. Ashe aikin banza nake, ke ta bacci ma kike. Bata ƙarasa ba sakamakon wata uwar tusa da Hafsa ta saki ji kake bum bum. Wayyo Allah shi ne kawai abin da Aisha ta iya faɗa. Cikin fitar hayyaci ta sauko ƙasa, ta ɗaura hannu bisa kai. Wani shahararren wari ne ya doki hancinta, har wani maƙaƙi yake a maƙoshi. Ga shi ta kasa jan dogon numfashi ballantana ta samu sauƙi. Da gudu ta kwasa ta yi waje kamar zararra haka ta koma. A falo ta kwana ranar saboda tsabagen murɗawa da cikin take yi sai zarya take zuwa kewaye. A zuciyarta tana tsine ma Hafsa. Washegari, Aisha ta riga kowa tashi a cikin gidan, saboda wani irin mugun ciwo da cikin take yi. Ga uban kumburi da ya yi, idanuwanta har sun canza kala saboda tsabar wahala. Ga rashin bacci, ga zaryar zuwa toilet abin ya mata yawa. Hafsa tana tashi ta yo falon saboda bata ga Aisha a ɗaki ba. Zaune ta isko ta tana latsa waya. Kusa da ita ta zauna ta ce, "Sis me ya faru na ganki falo kuma baki tashe ni na yi sallah ba? Kuma na ga ga dukkan alamu ke kin yi." Banza Aisha ta yi mata tana ɓata rai. Don gaskiya ta ji haushin abin da Hafsa ta yi mata sosai. Sai da ta tambaye ta sau uku sannan ta ce, Da Allah malama ƙyale ni, kuma wallahi ba zan ƙara kwana da ke ba. Ko da yake ma ai daga yau za ki bar gidan nan. Ki je can ki kashe mijinki da wannan shegiyar tusar mai kama da mushen alade. Ta ƙarasa tana jan tsaki. Dafa ta Hafsat ta yi ta ce, haba sis, ki yi haƙuri. Wallahi ban san na maki ba. Kin san in dai zan yi bacci sai na yi tusar nan. Ni kaina abin nan ya fara isa ta. Na fara tunanin faɗa wa mama ko da shawarar da za ta bani, ko kuma magani, amma wallahi na gaji ni kaina. Ta ƙarasa da muryar tausayi. Please 'yar uwata, ki yi haƙuri, na san ina cutar da ke. A zaman mu tunda ba kowa ne zai jure abin da kika jure ba. Cikin tausayinta Aisha ta juyo ta dube ta ta ce, to shi kenan ya wuce, amma gaskiya idan za ki yi tusa ki riƙa faɗa mani, saboda in tashi kusa da ke, don gaskiya kin kusa kashe ni da raina. Daga dai fara hidimar bikin nan zuwa yanzu wallahi na sha wahala. Shi ya sa fa na samu na lallaɓa ƙawayenmu ba sai sun kwana gidan nan ba. Amma wallahi da sun ce za su kwana sai dai ki san inda za ki ɓoye. Don gaskiya akwai matsala. Ai da ina sanin lokacin da za ta fito da da gudu zan riƙa yin kewaye, in kulle kaina. Ko yanzu ai kin ga waccan shawarar da muka yi, zan riƙa kwatanta lokaci ne ina shigewa toilet ɗin insha Allah. Ban yi sallah ba fa, inna lillahi. Da sauri Hafsa ta tashi ta faɗa ban ɗakin. Wunin ranar duk shirye-shiryen tafiya da amarya ake yi, domin kuwa da dare za su tafi, duk da Sahabi ya so a kawo ta da yamma, amma ta nuna sai daren. Ƙarfe 10 na dare Alhaji Ɗanladi mahaifin Hafsa ne ya shigo falon, yana faɗin a kan wai me ake jira tun ɗazu ba su fito ba, ga 'yan ɗaukar amarya tun ɗazu suka zo, ga shi dare yana yi, idan ba su gama shirin ba su tafi. Duk lokacin da suka shirya sun kai ta. Ya ƙarasa da ɓacin rai a fuskar shi. Ka yi haƙuri, cewar Mama, ta ce na rasa uban da suke yi cikin ɗaki, ita da Aisha. Bari in je masu, ta ƙarasa faɗa tare da nufar ɗakin su Hafsat. A ɓangaren su Aisha kuwa sun gama shirya komi. Kawai suna jira ne Hafsa ta yi tusar sai su tafi ba tare da fargabar komai ba. Aisha ce ta ce, Sis, idan tusar nan ba za ta zo ba gaskiya ya kamata mu tashi mu tafi. In ya so kafin ango ya shigo sai ki yi a toilet. Ki duba fa ki ga 10 har ta. Ba ta ƙarasa faɗa ba Mama ta shigo ɗakin ta fara musu faɗa. Inda ta ce, akwai abin da kuke ɓoyewa wanda ba ku son a sani. Ina ankare da ku kwana biyun nan kwata-kwata ba ku da natsuwa. Don haka idan har ba ku faɗa da bakinku ba, lallai ba zan tambaye ku ba. Idan ta dame ku za ku neme ni da kanku. Ku tashi ku wuce ku tafi, kada ku sake na ƙara dawowa ɗakin nan ba ku fito ba. Mama na fita Hafsa ta ƙwalalo ido ta ce ma Aisha, kin manta warin tusar kenan, da har kike maganar na je can gidan na yi. Ai kuwa gane ni zai yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.